A cikin 'yan kwanakin nan wani al'amari ya taso a wannan masana'anta ta Kannywood, wato maganar bidiyon tsiraici da ya fita wanda ake zargin jaruma Maryam Booth ce a cikin bidiyon. To tun farkon dai faruwar wannan al'amari a nan tashar Kundin Shahara ba mu ce komai ba, kasancewar labarin ya fi ƙarfi a jita-jita da kuma harsashi. Mu kuma ba ma son saka duk wani labari da ba shi da tushe bare makama.
Amanar kai na na baka kuma ka ci amanar Mariya.
Sai dai kuma kamar yadda Hausawa suke cewa biri ya yi kama da mutum, akwai wasu abubuwa guda biyu zuwa uku da suke tabbatar da gaskiyar lamarin.
Barki a baki na lasa ki ne mini ƙauna ba shakka ine miki tsantsar soyayya.
Abu na farko da yake nuna cewa akwai ƙamshin gaskiya a cikin labarin shine, bayan faruwar lamarin mun ga jaruma Nafisa Abdullahi ta wallafa wani rubutu a shafinta na Twitter, inda take nuna cewa ita ta san wanda ya wallafa wannan bidiyon ɓatanci na Maryam Booth.
San mu auren ki kawai shine niyya.
Bayan wannan sai kuma muka ƙara ganin wani babban mai bada umarni kuma jarumi wato Falalu A. Ɗorayi, shi ma ya wallafa wani bayani akan shafinsa na Instagram, inda yanzu kuma za mu nuna muku rubutun na Falalu A. Ɗorayi.
Kallon mu waɗansu suna ce mun na zam bawan.
Ga dai bayanin Falalin kamar yadda muka ɗauko daga shafinsa, inda yake cewa, bana goyon bayan duk wata ɓarna yin ta ko yaɗa ta. Na fi yadda da umarnin idan ka ga ɗan uwanka a cikin ɗabi'a mara kyau, ka zamo mai masa nasiha da jan hankali, ba ka tozarta shi ba. Ya fi zama alkhairi ga mumini ya rufe asirin ɗan uwansa akan tona asirinsa. Domin dukkanmu masu laifi ne, Allah ne yake rufe namu asirin.
Ciwon da ka yi mana na warke ka dawo za ka yi famawa.
Darakta Falalu ya ci gaba da cewa, Allah ya kiyaye mu daga dukkan masifa da sharrin kanmu da na shaiɗan. Yana da kyau mu san abokin mu'amala. Ba kowa ne yake zaune da kai saboda Allah ba. Mai aikin sharri domin tozarta wani ya bar ƙofarsa a buɗe. A ci gaba da addu'ar neman rahamar Allah.
A soyayya ba a dole gidan da ka yau kai ka rusa.
To sai kuma abu na ƙarshe da yake ƙara nuna tabbatuwar wannan al'amari, wanda kuma za a iya kiran shi ƙurin ƙus, wato dai magana ta ƙare. Wanda abin da ya shine gidan jarida na Mikiya sun samu damar jin ta bakin ita kanta Maryam Booth ɗin, wanda yanzu kuma za mu sanar da ku abin da ta faɗa. Ga dai yadda abin yake, kamar yadda muka ɗauko shi daga shafin jaridar Mikiya, inda suka fara cewa, daga bakin Maryam Booth. Maryam Booth ta ce, ba sabon abu bane mace ta fito daga wanka tsirara a gaban ƙawarta. Na tuna lokacin da ƙawata take min wannan bidiyon har ma na ankara na gane. Hakan yasa na yi sauri na kama ta da kokowa har sai da ta bani wayar na goge bidiyon da hannuna. Ashe wayar ta iPhone ce, ita kuma iPhone tana iya dawo da bidiyo ko hoton da aka goge shi. Ma'ana tana iya recover ɗin bidiyon.
Da soyayyar ka nake tashi.
Maryam Booth ta ci gaba da cewa, tsawon shekaru 3 kenan da faruwar al'amarin, sai kawai na ji labarin an saki bidiyon a online cikin 'yan kwanakin nan. Babu abin da zan ce mata face Allah ya isa. Na san ta yi haka ne domin ta zubda min da mutunci na a idon duniya, amma akwai Allah na barta da shi.
Ni kaɗai naki ne, domin ina ji.
Daga ƙarshe jaruma Maryam ta ƙarƙare bayanin nata da godiya ga masoyanta, inda take cewa, na gode da masoyana da suka taya ni alhinin faruwar wannan al'amarin.
Gani na taho da sauri, da sauri, da sauri.
To waɗannan bayanai dai su ne suke tabbatar da faruwar wannan al'amari. To Allah dai ya kyauta ya kuma kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Amin.
An yi markaɗe.
Tashar Kundin Shahara.
Dama muna cikin walwala.